Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna ‘'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ya daɗe tsaye bai samu wanda zai yi masa magana da Umar ba, sai da ya tuno da Al'amin. Aka ci sa'a yana gida, don haka ya kira shi ya ce masa ya fito, yana ƙofar gida. Fitowa Al'amin ya yi, bayan sun gaisa yake faɗin, "Ashe Umar ya dawo." "I, ya dawo," Al'amin ya bashi amsa. "Amma Al'amin, wani zance nake ji akan wai an ba wa Husna zaɓi?" Cikin damuwa Al'amin ya nisa ya ce, "Wallahi, domin shi da ita duka sun nuna suna son junansu. Gashi kuma ya yi aure har da yara biyu. Allahu Akbar, Allah ya raya. Amma za ka kira min shi, ina so mu gaisa." "To," Al'amin ya ce, sannan ya shige ciki. Bai fi 3 minutes ba suka fito tare da Faruk. Wucewa gida Al'amin ya bar Umar ya karasa wajensa. Sai da suka ƙara wa juna kallo sannan kuma suka rungume juna. Murna suka fara yi saboda rabansu da ganin juna tun bayan gama secondary school ɗinsa. Murnar dawowarsa dakta ya fara yi masa, sai da suka ɗan daɗe suna taɗawa. Sannan dakta ya ce, "Na ji an ce kana son dawowa da Husna ko?" "Eh, ina son hakan saboda ka san ranar ɗaurin auren mu abin ya faru. Amma kana da sanin cewa ta yi wani auren?" "Na sani, Anas. An ba ta zaɓi, a cikinmu za ta zaɓa." Jijjiga kai dakta ya yi sannan ya ce, "Ni a ganina tunda kana da mata da yara, da ka haƙura ka bar masa Husna domin kasancewar tsoron halin da zai shiga. Yau ɗin nan aka sallamo shi daga asibiti kuma duk ta dalilin hakan. Ka san cewa 2 weeks da suka wuce ni ne a mazaunin manemin Husna, ita ce wacce zan aura, amma zuwan wannan yaron cikin satin ya canza komai. Yana son ta sosai, zai iya shiga wani mummunan hali." Dafa kafaɗar dakta ya yi sannan ya ce, "Anas, ni ka san idan aka raba mu wani hali zan shiga?" "Na sani Umar, amma 7 years baka tare da ita. So za ka iya haƙura ka bar matarka da yaranka ka yi rayuwa da su cikin farin ciki. Na tabbata idan ka auri Husna ba za ka yi adalci ba a tsakaninsu. Za ka tauye wa 'yar mutane haƙƙi. Idan har ana tunanin cewa idan Husna ta dawo wajena ba zan yi mata adalci ba, gara kawai na rabu da ita, ka ga ban cuce ta ba. Cuta ta nawa Umar? Kada ka manta, uwar yaranka ce fa." "Na sani, amma ba za ka gane halin da nake ciki akan Husna ba." "Haka ne, Allah ya muku zaɓin alkhairi." "Amin," Umar ya amsa yana murmushi. Sun ɗan daɗe suna taɗawa sannan dakta ya masa sallama ya koma gida. Ido Anti ta zuba mata kamar wacce take nazarinta. "Husna," Anti ta kira sunanta, "Na'am." Husna ta amsa tana kallon Anti. "Me yasa ba za ki ci abincin ba?" "Anti, na kasa ci ne." Gyaɗa kai Anti ta sannan ta ce, "Ai kuwa ba za ki zauna haka ba, dole za ki nemi abin da za ki ci. Ko kaɗan ki taɓa, kin ji?" Turawa Husna ta fara yi ba tare da tana jin daɗinsa ba. Tana gamawa ta miƙe ta shige ɗaki. Dare ya tsala sosai yayin da bacci ya gagari idanuwan mutane da yawa. Duk da kasancewar bacci ɓarawo, amma bai iya sace su ba. Yayin da Anti ta kwana tana kai kukanta wajen Ubangiji akan ya yi wa ɗiyarta zaɓi na gari. Ummi ma haka ne a nata wajen. Ita kuwa Husna kwana ta tana son bambance son zuciyarta da kuma abin da take so zuciyarta. Amma ta kasa. Kalma ɗaya kawai ƙwaƙƙwara take bata. Washe gari da safe kusan ƙarfe 11 Ummi tana zaune cikin ɗaki, fargaba ta cika zuciyarta. Har yamma ta yi lokacin tafiyar, daga Ummi, baby sister da Abdul babu idanuwan wanda ka gani a falo, ko abinci babu wanda ya fito ci a cikinsu. Abba ne ya shigo ya dube ta sannan ya ce, "Mun shirya, ki fito mu tafi domin Alhaji ma ya gama." "A'a, ba zan iya zuwa ba," Ummi ta faɗa cikin sanyin jiki. Abba ya fahimci yanayinta, don haka bai takura ba ya shiga wajen Abdul. Ya shirya cikin kaftan light brown sai ya sanya hula, ya yi kyau sosai. Duk da kana kallonsa za ka fahimci tashin hankali kwance a kan fuskarsa. Gashi ya yi fayau. Fita ya suka jera da abbansa har zuwa mota. Sai da suka tsaya aka ɗaura wani aure da su sannan suka wuce gidan. Sun sami yaya da baba dama suna jiran su. A babban falo ɗin yaya dukansu suka zauna sannan baba ya aika aka kira su Umma da Faruk. Innan da iyayenta domin ba su tafi ba, suna jira su ji yadda zancen zai kaya. Idan ma ta kama su tafi da ɗiyarsu ne sai su koma da ita. Suna shiga gidan sai kalle-kalle suke yi, innan da tsoro ya kama cikinta. A ranta take faɗin, yanzu wai da 'yar wannan gidan za ta yi kishi? Ita kam rayuwarta tana cikin haɗari sosai. Shiga falo ɗin suka yi aka gaggaisa. Anti ita da Husna daga baya suka shigo.
Husna tana shigowa ƙamshin turaren Abdul ya fara yi mata sallama. Duk yawan mutanen da ke wajen amma hancin ta ya ware mata ƙanshinsa daban. Ɗago kanta dai suka haɗa idanuwa ya saurin kau da kansa gefe kamar bai ganta ba. Hasali ma sai da ya jefe ta da wani irin kallo. Taɓe baki ɗaya haɗi da faɗin, "Wannan damuwar ka ce, yanzu ban da wata damuwar da za ta haɗa ni da kai." Gefe ta kalla suka yi idanuwa huɗu da Faruk, murmushi ta sakar masa mai kayatarwa, wanda hakan ya ƙara masa ƙarfin gwiwa. Zaunawa suka yi haɗi da gaishe da mutanen falo ɗin. Da addu'a aka buɗe taron, sannan Alhaji ya karanto abin da ya tara su a wajen. Duban Faruk ya ce, "Ga Husna matarka da aka ɗaura maka aure da ita shekaru 5 da suka wuce. Ko za ka iya faɗa mana abin da ya faru ranar ɗaurin auren har aka neme ka aka rasa?" Nisawa Umar ya yi sannan ya fara magana kamar haka. "Ranar, bayan na gama shirin zuwa ɗaurin auren Kabir, sai na tafi ɗauko abokina wanda muka haɗu da shi wajen bautar ƙasa. Ya yi min waya da daddare akan bai san wajen ba, akan idan ya iso da safe na zo na ɗauko shi, bai san wajen ba. Ko da na tashi da safe na kintaci lokaci domin wayata na bar ta a wajen Asma'u. To abin da ban sani ba, ashe shi mugun mutum ne. Jakar da yake ɗauke da ita ma ainihin muggayen kayayyaki ne a ciki. Sai da muka yi niyyar ɗaukar abokinsa. Sai da muka biya ɗaukar abokinsa. A nan ne suka haɗu wajen aikata min mummunan aiki wanda har ta kai ga sun yi min illar da na mance tunanina. Suka sace komai nawa suka tafi da shi. Daga nan ban ƙara sanin inda nake ba sai jiya, wanda aka bani labarin na yi shekaru 7 cikin mancewar tunani." Nisawa kowa ya cikin tausayawa sannan Alhaji ya ce, "Asma'u," ya kira sunanta cikin hikima. Na'am ta amsa haɗi da ɗagowa a lokacin da gabanta yake dukan tara-tara. Nuna Faruk ya ce, "Ga mijinki Umar wanda aka ɗaura miki aure da shi shekaru 7 da suka wuce. Sannan ga kuma mijinki Abdulwahab wanda aka ɗaura miki aure da shi 7 days da suka wuce. Shin a cikinsu wane ne zaɓinki? Wane ne kike ganin za ki zauna da shi sannan ki yi farin ciki? Al'amarin aure yana da wuyar sha'ani, kada ki dubi farin cikin wani, ki duba naki farin cikin. Kada ki zaɓi wani a cikinsu don biyan buƙatun wani, ki zaɓa don naki buƙatun. Muna so ki faɗi wanda kike so a ciki, kuma kowanne za mu yi alfahari da shi tunda duka 'ya'yanmu ne, kuma duka yanzu dangi ɗaya muke. Zaɓar ɗaya ba hakan yana nufin zai raba mana zumuncinmu ba ne ba. Ki bi farin cikinki." Shiru Husna ta yi ta kasa cewa komai, sai can ta buɗe baki ta fara faɗin, "Ni zaɓi na shine yaya um." Bata ƙarasa ba ta yi saurin yin shiru. Da tashin hankali Abdul ya ɗago yana duban ta, "Ehem, muna jin ki Asma'u, ki yi magana." Sunkuyi da kanta ta yi domin yadda gabanta yake faɗuwa. Lallai idan ta zaɓi Umar kamar ta yi jayayya da hukuncin Ubangiji ne. Domin idan ta yi la'akari da ƙaddarar aurenta ba ta kan Umar, domin ranar ɗaurin aurensu ya ɓace, sannan tsawon 7 years ta yi tana jiransa, sai bayan ta yi aure da 6 days ya bayyana. Idan ta yi la'akari hakan kamar akwai abin da yake mata nuni da shi. Gashi 2 days gabaki ɗaya ba ta iya bacci ta dalilin ba ta kwance kusa da shi. Ta kasa cin abinci, ba ta da tabbacin samun wannan kulawar daga wajen yaya Umar. Domin mata yake da shi har da yara, dole ya cire haƙƙin matarsa sannan kuma ya cire na yaransa. Idanuwa kowa ya zuba mata yana jiran cewarta. Ɗagowa ta yi ta ce, "Zan iya magana da yaya?" Alhaji wanda bai san waye take kira da yaya ba ya tsaya yana tunanin ko dai da Faruk take son yin magana, domin ya ji ta fara ambatar sunansa. "Za ki iya," Alhaji ya ba da dama. Miƙewa ta yi ta fita, yaya ya miƙe ya bi ta. Tana kallonsa ta matso ta ƙanƙame shi tana faɗin, "Na shiga uku yaya, na rasa wanda zan zaɓa. Kamar yaya Husna, baki san wanda kike so ba a cikinsu?" "Na sani mana yaya. Yaya Umar nake so." "To ai sai ki zaɓe shi tunda na ji sunansa kika fara ambata." "Amma ai yaya ina ganin kamar ba shi ne farin ciki na ba." "Kamar yaya?" "Yaya, na kasa cin abinci saboda brother, na kasa bacci duk saboda shi. Yaya ta kowane hali yana sanya ni farin ciki. Yaya shi ne farin ciki na wanda yake sanya ni farin ciki ko ba na so." Murmushi ya suɓuce wa yaya ya ce, "To ni dai shawarata a nan shine ki bar son ranki, ki bi farin cikinki. Husna, ba komai ba ne kake so yake zama maka alkhairi, kin ji? Ko ni ma farin cikinki zan zaɓa domin shi ne nawa." Murmushi ta sannan ta ce, "To yaya, mu koma." Riƙo hannunta yaya suka koma ciki, waje ɗaya suka zauna. Bayan sun ɗan natsu Alhaji ya ce, "Asma'u, amsar ki muke sauraro." Ɗagowa ta ta dubi yaya ya ɗaga mata kai sannan ta koma da kanta ƙasa. Matse hannun yaya wanda yake cikin nata ta sannan ta ce, "Ni brother na zaɓa." Da sauri Abdul ya ɗago yana duban ta cikin kiɗima. Shi ma Umar kiɗimewa yayi yana mata kallon rashin fahimta. Alhaji ya so ya gane amma sai ya basar ya ce, "Waye kuma brother Asma'u?" Kanta yana ƙasa ta ce, "Yaya."
Ka yi masa bayani mana. Ni kuma Husna, ki faɗa da bakinki. Ya ba da amsa, ɗagowa dai suka yi ido huɗu da shi yana mata kallon rashin fahimta. Yatsanta ta sanya ta nuna shi, kowa sai ya mai da kallonsa a kan Abdul. Alhaji ne ya dawo da kallonsa a kanta. Asma'u, ko za ki iya faɗa mana dalilin da ya sa kika zaɓe shi? Shiru ta kasa cewa komai. Ehem, Asma'u, muna sauraron ki. Nan ma shiru babu amsa. Alhaji ne ya ce, Asma'u, ko kin zaɓe shi don ra'ayin wasu daga cikin nan ne, ko kuma kin zaɓe shi saboda farantawa wasu? Girgiza kai ta yi amma ta kasa cewa komai. Dariya ya yi sannan ya ce, ai Alhaji, an zo inda ba za ta iya ba da amsa ba ne. Amma ku tambayi ummanta, mai yiwuwa ta san dalili. Umma wacce har cikin ranta take jin daɗin zaɓin da Husna ta yi. Ta ɗan murmusa sannan ta ce, dalili ai a fili yake, saboda shi ne wanda zai fi bata farin ciki. Kuma na shaida mata a nan ta zaɓi farin cikinta. Hakan yana nufin Abdul ne farin cikinta. Matsayina na mahaifiyarta ban da haufi akan zaɓin da ta yi domin ko ni aka bawa na zaɓa mata, ni ma hakan zan yi mata. Ba kuma dan bana son Faruk ko kuma yana da wata tawaya ko kuma mummunan hali ba, a'a. Sai dan na yaba da son da Abdul yake yi mata 100%. Jiya mun tattauna da shi kuma na gamsu na aminta da son da yake mata. Abdul kansa yana ƙasa, cikin ransa yake girmama ƙarfin karamci irin na Umma. Lallai Umma mace ce wacce ta cancanci yabo. Tun jiya da ta kira shi bayan an sallame shi a asibiti suka yi zancen. Ya yaba da halinta mai kyau da rashin son kai. Bai sake tsinkewa da halayyarta ba sai da yanzu ya sake jin kalamanta. Alhaji har cikin ransa yake jin daɗi domin shi ma kansa ya san da bata zaɓi Abdul ba dole su shiga wani hali. Domin a halin yanzu abin da zai taɓa Abdul ya taɓa duk wani wanda yake cikin danginsu. Kasancewarsa tun yana yaro mai shiga rai sosai har yanzu da ya girma. Jijjiga kai Alhaji ya yi sannan ya ce, ba zan ce komai game da zaɓinki ba, amma ina buƙatar hujjarki akan hakan. Husna kanta yana ƙasa ta ƙi ɗagowa. Yayin da Abdul ya ƙura mata idanuwa yana so ya ji ta yi magana. Yana so ya san dalilin zaɓarsa da ta yi duk da cewa ya san ba son sa take yi ba. Ehem, ina jin ki. Baba ne ya karɓe zancen da faɗin, ai dai idan Husna ce, kamar yadda Jamilu ya faɗa, an zo gaɓar da ba za ta iya ba da amsa ba. Domin kuwa tana da matuƙar kunya. Jijjiga kai Alhaji ya sannan ya ce, to hakan ake so ai. Allah ya sa zaɓin ta ya zame mata alkhairi. Umar, Alhaji ya kira sunan ya Faruk. Ɗagowa ya Faruk ya yi ya dube shi. Gabaki ɗaya ya canza kamanni, shi kansa Alhaji sai da ya bashi tausayi. Nisawa Alhaji ya sannan ya ce, kana da abun faɗi game da zaɓin Asma'u? Girgiza kai ya Umar ya yi sannan ya ce, ban da wani abun faɗi sai fatan sanya alkhairi. Idan hakan ne zai sanya Husna farin cikin zaɓin da Idan hakan ne zai sanya Husna farin cikin zaɓin da ta yi, na gwammace ni na kasance cikin wani halin saboda faranta mata. Tun tana yarinya ban da burin da ya wuce na ga murmushi kwance a kan fuskarta. Da haka ko kaɗan ban da wani abun faɗi, idan akwai ma bai wuce fatan sanya alkhairi ba. Tausayi ya ba wa mutanen wajen yayin da innan take kallonsa tana girmama irin son da yake yi wa Husna. Lallai Allah ya ƙwace ta, domin da kishi ya haɗa ta da ita bata san irin halin da za ta shiga ba. Su Baffa da Hajja da Malam Buba kuwa suna mamakin irin girman son da ake yi wa Husna a cikin dangi. Da a ce ta zaɓi mijin 'yarsu, to da ba su san yadda za ta kasance cikin gidanta ba. To sun gode wa Allah da bata zaɓi Umar ba. Haka ne Umar, lallai ka yi magana mai ma'ana, Allah ya baka juriyar haƙurin rashi. Juyawa ya wajen Abdul ya ce, Abdul, ka ga yadda ɗimbin jama'a suka goya maka baya ba don komai ba. Ba don ka fi ɗan uwanka Umar ba, a'a, sai don dama ƙaddarar auren Asma'u a kanka yake. Kada ka ba mutane kunya, ka riƙe ta da amana. Abdul shiru yayi yana sauraron sa, shi kan bai da ta cewa ko da sau ɗaya. Ya so ya ji bakin Husna dalilin da ta zaɓe shi amma ta ƙi tankawa. Hakan ma ya yi wa Ubangijinsa godiya domin bai taɓa tunanin Husna za ta dawo masa ba. Sai gashi Allah ya yi nasa ikon a kanta a lokaci guda. Cikin 'yan minit ta canza ra'ayi. Wannan ma ya ishe shi. Ya tsinci kansa cikin tsananin farin ciki da kuma fargaba. Fargabarsa ita ce akan kada Husna ta canza ra'ayi. Hankalinsa ba zai kwanta ba har sai ya ga an gama wannan taron Husna ta koma gidansa. Shi ne zai samu sukuni, amma ba yanzu ba. Akwai mai cewa game da wannan lamarin? Alhaji ya tambaya, girgiza kai ya yi alamun babu abin da za a faɗa. Haka ma anti. Abba ne ya musu fatan alkhairi haɗi da godiya akan karamcin da aka nuna musu. Baba ma nasiha ya musu sannan ya umarci Faruk da ya yi haƙuri da rashin da ya yi. Dama can Husna ba rabonsa ba ce.
Idan aka yi la'akari da irin saɓanin da ya shigo tsakani bayan auren, sannan kuma bai dawo gida ba sai bayan ta auri Abdul. Wannan rubutaccen al'amari ne cewa Abdul shine mijinta, kamar yadda ya kasance matar mutum kabarinsa. Matarka ko a ina take sai ka bi ta ka aura. Nasiha sosai baba ya musu. Yaya ne ya dubi Yaya Faruk ya ce, Faruk, ina roƙonka da ka riƙe matarka da amana, domin iyayenta da ita kanta sun yi maka karamcin da ba za mu manta da shi ba. Abu ne mai wuyar gaske a wannan lokaci a sami iyaye irin haka. Jinjina kai Yaya Faruk ya haɗi da faɗin, insha Allahu zan yi iyakar ƙoƙarina wajen kyautata mata. Allah ya yarda, Yaya ya ce. Su kuma iyayenta sun ji daɗin zancen Yaya yadda har suka yi masa godiya. A wajen suka shaida cewa akan za su tafi yau saboda sun bar iyalai a gida. Yaya ne ya ce idan sun shirya su yi masa magana zai kai su, daga nan sai su ɗebo jikokinsu. Amma Maryam ta zo kenan, sai dai ta ringa komawa ganin gida. Hajja ce ta ce ai ba su san hakan ba, ba za su taɓa yarda su biyo ka ba. Da ma za a je da mamansu ko babansu ne sai su zo, idan kun gan su sai su koma. Murmushi ya yi yaɗi da faɗin, maganar gaskiya a nan ita ce idan sun zo ba za su koma ba. Saboda shi babban yanzu ya kai a sanya shi a makaranta. Idan sun zo sai dai su ringa zuwar muku lokacin hutu. A nan ne a ce ta dire, sannan ta ce ita kan bata ga mai raba ta da jikokinta ba. A nan dai zance ya ɗan sha bamban, domin su masu yaya sun ce ba za su bar musu yara ba. Alhaji ne ya gyara murya, dukkaninsu suka yi shiru, magana ya fara yi da faɗin. Maganar gaskiya ita ce dangin mahaifin yaro su ne a aka sani da riƙe jikoki, ko kuma a bar wa mahaifan kayansu su riƙe. Sannan zancen a bar su a can gabaki ɗaya ba ma mai yiwuwa ba ne, kasantuwar karatun boko wanda ya zama kamar wajibi. Idan kuna buƙatar su a wajen ku, sai dai idan hutu ya yi a zo a ɗauke su. Yanzu kuma za a iya barin su zuwa wani ɗan lokaci kafin nan a ɗebe su. Amma ni kuma tawa shawarar ita ce idan kun amince zan ba ku gida a nan cikin gari, sai ku zauna kusa da ɗiyarku. Shiru dukkaninsu suka yi suna nazari. Malam Buba ne ya ce za mu je gida mu yi tunani tukunna. To Allah ya kai mu. Addu'a aka yi sannan aka rufe zaman, kowa ya tashi babu mai jin haushin wani, domin an yi shari'a ta tsakani da Allah. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.